Ƙasar Sin da Amurka sun kasance manyan ƙasashe mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. Faɗansu yana shafar kowa, suna hargitsa kowace kasuwa ta duniyar nan ta hanyar musayar zafafan haraji a tsakanin junansu, ko kuma mu kira shi da yaƙin kasuwanci a taƙaice. Mun ga part 1, an yi part 2, amma a ƙarshe sun ƙara baiwa diplomasiya dama. A yau shugabannin ƙasashen biyu, Xi Jinping na China da shugaba Trump na ƙasar Amurka, za su zauna domin tattaunawa. Yanzu kuma za mu duba abubuwan da su tattauna a kai, amma kafin nan ga wasu kanin labaran. Yakin ƙasar Sudan ya ɗauki sabon salo. Dakarun RSF sun ƙwace birnin Alfasha daga hannun dakarun sojan ƙasar, sai dai an zarge su da kisan gilla ga fararen hula da gangan. Kazalika za ku cewa Isra'ila ta ƙara kai mummunan hari na bazata zuwa Gaza, inda ta kashe mutane kimanin 100 a jiya, bayan zargin Hamas da kashe musu wani soja. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Xi Jinping da Donald Trump za su gana a yau, babban taron da duniya ke jira. A hukumance an tabbatar da cewa shugabannin ƙasashen biyu za su gana a yau da safe. Wannan ganawar ta jima tana janyo hankalin duniya, musamman ganin yadda Trump ke ta magana a kai tun a makonnin da suka gabata. Babban abin da ake sa ran za su tattauna a kai shine yaƙin kasuwancin da suke gwabza a tsakaninsu. Mutane da dama na fatan samun sauyi ko wata yarjejeniya da za ta rufe wannan rikici, amma ba kasuwanci kaɗai ba ne a cikin ajandar. Ƙasar Sin wato China na shirin kawo batun Taiwan kan teburi, yayin da Trump kuma yake neman ci gaba da fannoni daban-daban. A ciki har da batun albarkatun ƙasa masu daraja da wuyar samu wato rare earth, da kuma haɗin kai wajen magance batun fentanyl da ke addabar Amurka. Haka kuma ana sa ran za su taɓa batun TikTok domin kammala yarjejeniyar za ta mayar da harkokin gabaki ɗaya hannun wani kamfani Amurka. Al'ummar duniya na kiran wannan taro nasu da mai muhimmancin gaske, domin sakamakonsa zai iya canja dangantakar manyan ƙasashen biyu da kuma yin tasiri matuƙa a fannoni daban-daban na duniya, musamman kasuwanci. Kasuwanci shine babban jigon ganawar tasu. A cewar gwamnatin Amurka, an riga da an cimma wata yarjejeniya ta farko wacce za ta taimaka wajen rage haraji da sauƙaƙa hulɗar kasuwancin, amma har yanzu Amurka bata kammala rubuce-rubuce da tantance yarjejeniyar ba tukunna. Rahotanni dai sun nuna cewa ana ci gaba tattauna a gefe. Duk da haka, Trump ya nuna ƙwarin gwiwa matuƙa kusa ruwan nan.
So I think we're going to have a very good outcome in our country and the world, actually.
Ina ganin za mu samu sakamako mai kyau ga ƙasarmu da ma duniya baki ɗaya.
It's important to the world.
Sai kuma batun Taiwan. A wannan ɓangare Beijing ta shiga wani kamfen a kafafen yada labarai, tana mai jaddada cewa Taiwan fa ɓangare ne na ƙasar China, kuma haɗewarsu abu ne da ya zama dole. Jaridar gwamnatin ta Xinhua ta wallafa maganganu da dama kan wannan batu, tana aikawa da sako na gargaɗi cewa Taiwan da Amurka ba za su taɓa bari tsibirin na Taiwan ba ya matsa kusa da 'yancin kai. Masana sun ce wannan mataki ba magana ba ce kawai, face wata hanya na tursasawa Amurka da Taiwan cewa ƙasar Sin ba za ta lamunci saba matsayinta ba. Ana sa ran cewa a gana tasu da za su yi a yau, shugaba Xi Jinping zai jaddada wannan batu ga shugaba Trump. Abu na uku, fasaha da albarkatu. Wannan kuma na da alaka da yaƙin chip, wato irin na'urorin da ake amfani da su wajen haɗa kamar waya, motoci da dai sauransu. Ƙasar Sin ita ke da mafi yawancin wannan albarkatu a faɗin duniya gabaki ɗaya, wanda hakan yasa take amfani da shi a matsayin makami a siyasance. Bayan ƙasar Amurka ta hana ƙasar Sin samun wasu chip, Beijing ta mayar da martani ta hanyar takaita fitar da waɗannan ma'adanan ƙasa masu daraja da wuya samu wato rare earth minerals. Sai dai a wata gana da wakilin ƙasashen biyu suka yi a Kuala Lumpur, rahotanni sun ce an ɗan samu daidaito na hucin gadi. Ƙasar Sin za ta iya jinkirta takunkuman nata na shekara guda, yayin da ƙasar Amurka za ta ɗan dakatar da wasu takura take wa Beijing. Hatta shugaba Trump sai da ya ambaci wannan batu a gaban manema labarai, inda ya ce akwai yiwuwar ya baiwa ƙasar Sin damar samun wani sabon chip mai amfani da fasaha AI mai suna Blackwell da kamfanin Nvidia na Amurka ya kera. Amma kiran sai da wani suna wai super duper chip, sai dai ba a bayyana ainihin abin da yake nufi da hakan ba, amma magana ta kanta ta nuna irin saƙon da yake son isarwa ga China. To a taƙaice dai ganawar tasa ta yau za ta mai da hankali kan kasuwanci ƙasar Taiwan da kuma yaƙin chips da rare earth. Waɗannan su ne ginshiƙan dangantaka tsakanin China da Amurka. Suna taɓa tattalin arziki, tsaro da kuma tasiri a siyasar duniya. Baya ga waɗannan manyan batutuwa, ana sa ran Trump zai taɓo batun maganin fentanyl, wato ƙwayar fentanyl da suke zargin Venezuela na shigo musu da ita Amurka, da kuma yarjejeniyar TikTok. Amma waɗannan ƙananan batutuwa ne da babu ma lalle ba ne su tattauna a kai. A zahiri dai wannan gana tasu na iya zama mafi mahimmanci a dangantakar manyan ƙasashen biyu masu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya, domin zai nuna idan wannan gasa za ta ci gaba da ɗaukar sabon salo tana shafar duniya, ko kuma za mu samu sabon babi na fahimtar juna. A yanzu dai za mu jira sakamakon tattaunawar gabaki ɗaya domin gano cikakken ainihin bayanin da suka yi tattauna a kai, tare da zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki.
Labarinmu na gaba kuma ya fito ne daga nahiyar Afirka, inda za mu leƙa ƙasar Sudan domin duba wani yaƙi da duniya ta kusan mantawa da shi. Fiye da shekaru 2 kenan ana wa gwabza wannan ƙazamin yaƙi har ta kai ga raba ƙasar gida biyu. Bangarori biyu da ke fafata wannan rikici su ne rundunar sojan ƙasar a gefe ɗaya da kuma ƙungiyar dakarun sa kai da ake kira da Rapid Support Force, ko kuma ku kira su da RSF, a ɗayan gefen. Da fari da waɗannan rundunoni biyu suna aiki ne a tare, amma yanzu sun koma manyan makiya inda suke neman ran juna. A wannan makon ƙungiyar ta RSF ta ƙwace wani gari ana ce da shi Alfasha, babban birnin yankin Darfur na Arewa. Wannan gari shine birni na ƙarshe da dakarun sojan ƙasar ya rage masa a yankin. Sojan sun ce sun ja baya ne domin kare rayukan fararen hula, amma rahotanni daga cikin garin sun riƙa nuna waɗansu hotanni na daban. Hotunan da tauraron ɗan adam da ke sararin samaniya suka ɗauka sun nuna layukan gawawwaki kwance cikin jini a filin Allah. Ƙungiyoyin agaji da ke ƙasar sun rawaito cewa wannan kisa da azabtarwa ya shafi ƙabilanci, yayin da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta yi gargaɗin cewa Darfur na fuskantar sabon kisan kiyashi. Wannan yaƙi na ƙasar Sudan fa ya shiga cikin wani mataki mai haɗarin gaske. Bayan shekaru 2 na faɗa, Sudan ta rabu gida biyu, sojin gwamnati arewa da kuma gabas da sojojin RSF da ke mulkin yammaci da kudu. Alfasha, babban birnin Darfur ta arewa, yanzu ya zama wani sabuwar alama na rushewar ƙasa. Fiye da watanni 18 birnin ya kwashe ƙarƙashin ƙawanya, babu abinci, babu ruwa, ana harbi da bama-bamai. Sai dai yanzu RSF ta mamaye garin. Ta ƙwace kowace hedkwatar soji, ta bayyana nasara da bidiyoyi da ta wallafa a yanar gizo. Shugaban rundunar sojan ƙasar kuma shugaban ƙasar, Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya tabbatar da cewa lallai dakarunsa sun janye daga Alfasha.
أكيد القيادة الموجودة هناك بما فيها
Mun amince da janyewa ne domin kare sauran rayuka da birnin daga halaka.
وبقية المواطنين وبقية المدينة الدمار.
Sai dai abin da biyo bayan ficewar tasu wani bala'i ne na daban. Rahotanni sun nuna cewa mutane da dama ne aka harbe yayin da suke ƙoƙarin guduwa. Sakatare jan na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce wani al'amari babban matsala ce da ke ƙara tsananta rikicin. A cewar Guterres, wannan faɗa ba kawai tsakanin dakarun sojin ƙasar ba ne da RSF, akwai sa hannun wasu ƙasashen da ke kewaye. Asalin rikicin da ya fara ne a watan Afrilun shekarar 2023. A wannan lokaci dakarun sojan ƙasar da RSF tare suke mulki bayan sun yi nasarar yin juyin mulki. Daga bisani kuma kowannen su ya nemi cikakken iko, wanda ya kamu zuwa abin da muke gani a yau. A sakamakon Sudan ta zama tashar babban yanayin jin kai na duniya. Mutane sama da miliyan 12 ne suka tsere daga gidajensu, dubunnan mutane sun mutu, kusan rabin 'yan ƙasar na fama da yunwa. A yankin Darfur, yunwa ta riga da ta fara kashe mutane. Wannan rikici dai ya kasance mai dogon tarihi, shekaru 20 da suka gabata. Wasu 'yan tawaye da ake kira da Janjaweed sun kashe dubunnan mutane a Darfur, yawanci waɗanda ba 'yan ƙabilar Laraba ba. Waɗannan 'yan Janjaweed ɗin yau su ne suka zama RSF. Yanzu kuma ana zargin su da maimaita irin wannan kisan kiyashi ko kuma ce laifin yaƙi. Waɗanda suka samu tsira daga garin na Alfasha sun ba da labarin cewa ana ware maza gefe inda ake kashe su da duka, wasu kuma a harbe su, yayin da mata da ba a sa su a cikin al'amarin ba suna kallo a gefe suna kuka. Ta wani ɓangaren kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fyaɗe da cin zarafin mata ya yawaita a yankin, yayin da aka kutsa cikin asibitoci da dama aka kori ma'aikatan tare da ƙwace kayan aikinsu. Amma tambayar a nan ita ce, wani irin martani ne ƙasashen duniya ke mayarwa? Yankin Sudan dai ya kasance wani yanki da kasance manyan ƙasashen duniyan nan sun manta da shi baki ɗaya, ba sa ta shi. Amma yanzu bayan samun wannan labari sun fara ɗaga murya. Ƙasar Saudiya, Masar, Qatar da sauran ƙasashen Laraba da dai wasu ƙasashen sun yi tir da wannan kisan kiyashi da aka yi fararen hula. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci mataki na zahiri don kare fararen hula. Sai dai duk da haka faɗan na ci gaba da ɗaukar sabon salo. Ƙungiyar ta RSF ta musanta wannan zargi da ake mata na cewa ta aikata laifukan yaƙi, amma wasu ƙungiyoyi masu goyon bayan soji sun ce mutane fiye da 2,000 ne aka kashe Alfasha. Masana sun gargaɗin cewa faɗuwar garin Alfasha na iya sake fallasa taswirar yankin Sudan gabaki ɗaya, wato ƙasar na iya rabuwa gida biyu tsakanin manyan rundunoni. Babu batun tattauna zaman lafiya, an yi gwaje-gwaje su da dama a baya ba a ci nasara ba, kuma yunwa na ci gaba da azabtar da waɗanda ba su gani ba, yayin da yaƙin bai nuna wata alama na ƙarewa. Yanzu kuma bara mu leƙa zirin Gaza. Tsawon makonni 3 kenan da sanda yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a zirin, amma a daren 28 ga watan Oktoba, ranar Talata kenan, Isra'ila ta kaddamar da jerin gwano na hare-haren bama-bamai masu ƙarfi kan Falastinawa. Sojojin Isra'ila sun ce har yanzu tsagaita buɗe wutar na nan, amma tambaya ita ce, shin gaskiya suke faɗi?
Wannan al'amari ya nuna cewa zaman lafiyar da aka alkawari rubutu ne iyakan takarda. Bangaren biyu, Hamas da Isra'ila, na ci gaba da zargin juna kan karya dokokin yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar. A daren na Talata, bamabamai masu ƙarfi ne suka girgiza Gaza. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ba da umarnin abin da ya kira da hari mai ƙarfi, inda ya zargi ƙungiyar Hamas da yaudarar Isra'ila ta hanyar miƙa gawawwakin waɗanda ba fursunansu ba ga Isra'ila. Isra'ila ta saki wani faifan bidiyo tana mai cewa Hamas ta ƙirƙiri labarin gano gawawwakin fursunan Yahudawa ne domin yaudarar duniya. Zirin na Gaza ya fuskanci ɗaya daga cikin raunuka mafi muni tun bayan kiran zaman lafiya. Ma'aikatar lafiya ta Falastina ta ce mutane 100 ne suka rasa rayukansu a wannan sabon hari na Isra'ila, ciki har da yara ƙanana guda 35. Babban asibitin yankin Al-Shifa ya bayyana cewa ɗaya daga cikin hare-haren ya sauko ta gefensa. Tambayar yanzu ita ce, wani irin martani ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya mayar ga wannan al'amari? Shugaban da wanda ya taimaka wajen daidaita wannan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ya ce Isra'ila na da haƙƙin kare kanta idan aka kai mata hari.
As I understand it, they took out a
Abin da muka ji shine wai an kashe sojan Isra'ila guda ɗaya, saboda haka Isra'ila ta mayar da martani kuma suna da haƙƙin yin hakan.
Israeli soldiers, so the Israelis hit back, and they should hit back.
Ƙasar ta Bani Yahudi ta tabbatar da cewa ta kai waɗannan hare-hare ne bayan wani sojan ta ya mutu a Rafa sakamakon buɗe wuta da mayaƙan ƙungiyar Hamas suka yi kan motarsu. A sakamakon hakan, hukumar IDF ta ce ta kai hare-hare kan cibiyoyin Hamas guda 30 a Gaza. To yanzu dai Isra'ila ta ce har yanzu wannan yarjejeniya ta ta buɗe wuta fa tana aiki, amma gaskiyar abin da ke faruwa a ƙasa na nuna wani sabon salon na daban. Iyakoki da aka raba tsakanin Hamas da Isra'ila sun zama tamkar sabon bango na yaƙi. Isra'ila na kiran waɗannan layuka da sunan layukan rayuwa, inda ta riƙa gina katangu da shimfiɗa wayoyi masu kaifi tare da kafa sansanin soja masu mahimmanci a gurare na musamman, yayin da jiragen soji na Amurka ke ci gaba da sintiri a sararin samaniyar Gaza domin sanya ido. To a halin yanzu dai Falasɗinawa sun ƙara tsintar kansa cikin wani hali na tsoro tsakanin tankunan sojin Isra'ila da har-hare na Hamas. Babu tsaro, babu ruwa, babu wuta, balantana ma ai magana isasshen abinci. To duk da cewa Isra'ila ta ce yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar dai tana nan ta dawo bakin aiki, mutane a Gaza ba sa yadda da hakan. Zirin har yanzu yana cikin ƙura, hayaƙi da kuma kuka na al'umma domin rasa 'yan uwansu, wanda alama ce da ke nuna cewa yaƙin fa bai ƙare ba. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fsen shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin idan ka tara su za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20 har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shi kenan ka taɓa register fakat. Kana yin login nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu. Akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.